Alhaji Yusuf Zara, ana yawan sawa mutane huluna. Amma kai taka ta musamman ce.
Alhamdulillah.
Domin hulata wadda muka yi fatahu Kaduna da ita.
Na'am. Alhamdulillah.
Muka jagwalgwala muku al'amura a Kaduna. Wannan hular tun kafin a shigo gwamnati take da ita muka yi fatahu Kaduna.
Alhamdulillah.
To ita zan sa maka.
Za a yi fatahu Kano.
Ba wai sabuwa ba ce, domin ka zo ka ciya mu, ka taya mu fatahu Kano a shekara ta 2027.
Insha
Mai girma gwamnan jihar Kano ya fidda mu kunya, ya fidda iyayen gidanmu kunya, ya fidda al'ummar jihar Kano kunya. Yau duk inda ka duba faɗin jihar Kano zaka ga aikace aikacen mai girma gwamna. Ba magana ake ta zuwa maka ba, ba magana ake ta tallafin karatu ba, ba magana ake ta auren zawara ba. Wannan duk alƙawari ne muka yi. Yayi wa'yansu abubuwan wanda ba mu yi alƙawarin su ba. Misali, ba mu yi alƙawarin mu Kano alƙawari za mu yi wannan gyaran titin da cikin municipality ba. Sama da titi 60 mai girma gwamnan jihar Kano ya ɓarje su. Ga aikace-aikace a ƙasa, ga taimakon al'umma a ƙasa. Alhaji Yusuf Zara Ƙofar Na'isa ya ce shi ma fa sai ya zo ya ba da gudunmawarsa. To alhamdulillahi, yau gashi mun kawo ka wajen ubanmu, wakilin mai girma gwamna. Idan ka ga Sanusi Bature Dawakin Tofa, to kamar kai ido ne da mai girma gwamnan jihar Kano, domin mun yadda cewar Sanusi Bature Dawakin Tofa ba za a haɗa baki da shi a ci amanar mai girma gwamnan jihar Kano ba, ba za a haɗa baki a cutar da mai girma gwamnan jihar Kano ba. Shi yasa muka duba muka ga tunda mai girma gwamna baya gari, wa ya kamata mu kawo isa ya fara ɗabbaka wannan tafiya ta haka a gidan mai girma gwamnan jihar Kano bisa jagorancin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? To yau mun kawo ka, mai girma DG, mu ne maka fatan alkhairi kuma mu ne maka addu'a. Ubangiji Allah, wannan mafarki da muke ganin sa a cikin baccinmu, Allah ya tabbatar mana da shi na Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. Mun gode, wassalamu alaikum. A ƙarshe ina gaya wa mutanen wannan yanki, wallahi shekara biyun Sunusi Bature Dawakin Tofa akan wannan kujerar ta DG, na rantse da Allah ta fi shekara 85 ɗin da Ganduje yi a duniya amfana wa mutanen wannan yanki. Mun gode, ka da mu kunya, ka da mai girma gwamna kunya, ka da jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kunya. Wannan aiki da aka ke a wannan yanki, ka ci gaba, Allah zai shiga cikin lamarinka. Allah ima tukuici da wannan kujera da muke nema. Jama'a, salamu alaikum.
Wannan rana ranar farin ciki ce a ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Media Forum da jagorancin Shamsu Kura da kuma shugabancin Labaran Bage, bisa ga wanda ya amince ya gamsu da abin da muke yi a Kwankwasiya Media Forum na tallata mai girma Abba Kabir Yusuf da ɗabbaka ayyuka da kuma yarda da abubuwan da muka zo da shi an gamsu cewa abu ne na gaskiya. Ko muke alfahari da wannan rana da yau Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, matsayin tanka jagora shi ma a ɓangarensa, kuma wanda yake da shura akan harkar media, yau ya duba ya ga cewa zai biyo tsari a tsarin da ya ce zai biyo, sai i kalli daraja ta Kwankwasiya Media Forum ƙarƙashin jagorancin Shamsu Kura da shugabancin Labaran Bage da Gamboliya a matsayin jagora. So muna alfahari da wannan rana da Allah ya kawo ka cikin tafiyar mu, kuma Ubangiji Allah ya isa yadda muka aminta kana da aminci, yadda muka aminta kana da amana, yadda muka aminta cewa abun duniya bai rufe ma ido ba, wanda idan da shi ne da baka zo wannan tafiya tamu ba. To muna godiya da wannan haɗi da Allah ya kawo mu.
Mai girma babban daraktan yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, ubanmu kuma jagoranmu, Honorable Sunusi Bature Dawakin Tofa, masu bawa gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin yaɗa labarai, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zama wajibi mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kama wannan rana wadda ta zama ranar 1 ga watan Septemba a wannan babban ofishi na babban mai taimaka gwamna akan harkokin yaɗa labarai. Muka zo da yayanmu, jagoranmu, Alhaji Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, domin nuna sha'awarsa da wannan tafiya ta ɗariƙar Kwankwasiya. Ya ga cewar inda yake akwai yiwuwar ya updating kansa a matsayin sabuwar tafiya. Kuma na yi imani da shekarunsa da iliminsa da gogewarsa, ya yi amfani da wannan hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi domin duba abin da ya cancanta da shi. Kuma ya yi haka ne domin kawo wa al'ummar jihar Kano Ci gaba, ya ba da wata gudunmawa wadda shi ma za a tare da shi domin wannan ci gaba da yake a jihar Kano a bunƙasa shi. To haka babban yayanmu Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, mu ne muka barka da zuwa wannan gida mai albarka, gida na Kwankwasiya, gida na daraja, gida na mutunci, gidan da ake ba kowane ɗan adam dama domin a dama da shi, kuma iya rabon da ya kamata ya samu kuma ya samu.
Wani farko dai, tun daga 99 da muke tafi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ban taɓa wuta daga PDP ba. Tare muke da shi har aka dawo 2011. Wato a lokacin nan ba na bori ba na boka, ya tsallaka ya tafi Buhari. Ni kuma na san sai an dawo da baya inda aka bi Buhari, domin na san mulkin da yana soja. Bayan haka Allah da ikon sa Kwankwaso ya sake dawowa. Da ya dawo kuma aka sa, bayan an sa mana NPDP garkuwa, da aka zo kuma sai wani tudu wani gangare mun yi garkuwar, sai ya dawo cikin mu. Da ya dawo cikin mu kuma sai yi mana tarnaki, babu gaba babu baya. A ƙarshe su da sa gashi suka yi mana tumu tumu, suka kwashe kashi. To abin da yake faruwa shi ne, a ƙarshen ƙarshe dai mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mana shal. Bayan mun yi da garkuwa sai ya zama wato da ake tunjin ma tunjin teku ne ɓallar, idan an ruwa yayi ambaliya ba a tsare masa hanya. Haka Rabi'u Kwankwaso yake. Da aka dawo bayan muna wannan tafiyar, muna cikin jam'iyyar nan, a ƙarshen ƙarshe kuma aka fusata shi, aka tunzura shi, ya ɗauko sabuwar jam'iyya cikin watanni kaɗan, iya mutane Kano shal, ya kuma ɗauko ɗan takarar gwamna. Kuma abin da ya burge mu, ya ba mu sha'awa, ya taimake mu, ya ɗauko ɗan takara da ƙaramin hukumar Gwale ta gwamna a jihar Kano. Wannan Kwankwaso ya gama mana komai. Ya ɗauko Abba Kabiru Yusuf, ƙaninmu ne, ɗanmu ne a shekaru, amma kuma a mulkin da Allah ya bashi ya yi babanmu. Ko muna so kowa masu a jihar Kano, aikin da shekara 2 ya fi ƙarfin shekara 8 ɗin da wa'incan suka yi a baya. Wannan shi muke dubawa. To idan ba mu zo ba shi gudunmawa ba, idan ba ka da kishi, ni ba ni da local government tafi Gwale a jihar Kano, ba ni kuma da jihar da tafi Kano a Najeriya, ba ni kuma da ƙasar da tafi Najeriya. Wannan shine a ce hubbul waɗani min imani. Wato duk abin da zaka ci fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamuna. Na farko shine mu Rabi'u Kwankwaso babu abin da za mu faɗa masa na abubuwan da yi na alheri a ƙasar nan da arewacin Najeriya. Shin wane ne ma ke kishin arewacin Najeriya? Wane ne ke kishin talakawan Najeriya? In ka duba Rabi'u Kwankwaso ne. Shine ije bila idan ba sun gana Tinubu, sai ya zo ce kuma a yaya ake wayar da arewacin Najeriya an mana yan bora da yan muwa? Waye faɗi wannan? Rabi'u Kwankwaso ne. Wannan magana ta tada hazo, ta tada kura a Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Aka Kwankwaso sha sai muka ce a to menene dalilin mutumin da zai faɗi gaskiya kuma ce ba shi ne ba? To na yarda cewa dama aka ce akasarin mutane ba san gaskiya. In ka faɗe ta, to ka faɗe ta walau ka almurran komai ɗacin ta. Mu za mu faɗe ta, mun dawo za mu ba da masa baya. Tun da har aka zo wannan kaddama, ai ina da hula har yanzu da guda biyu a ƙarshen akwati na, suna nan a ajiye tun na da, ban ga da su ba, ban zubar da su ba, domin na san wata rana su yi amfani. A ko da zan karɓo ta yanzu a wajen Bature Dawakin Tofan nan. To Allah ya saka mata alheri, kuma Allah ya kai damo ga harawa, ko bato zai lalata ta, ballanta ma zai ci da izinin Allah, domin Allah shine alimin.
Amma Yusuf Zara, Haka yana nufin ka dawo Kwankwasiya yanzu kenan, ka fita daga jam'iyyar?
Ta gudu kuwa, ina gaya maka dama tana nake shi daga 99 da Kwankwason fa ya sani.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, nake amfani da wannan dama wajen sawa dattijo ɗan gwagwarmaya Alhaji Yusuf Zara Ƙofar Na'isa, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP gidan Aminu Wali, wanda muke maraba da shi bisa dawowarsa jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya ta gidan Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma jagoranta a Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Alhaji Yusuf Zara, ana yawan sawa mutane huluna, amma kai taka ta musamman ce.
Alhamdulillah.
Domin hulata wadda muka yi fatahu Kaduna da ita, muka jagwalgwala muku al'amura a Kaduna, wannan hular tun kafin a shigo gwamnati take, da ita muka yi fatahu Kaduna. To ita zan sa maka, ba wai sabuwa ba ce, domin ka zo ka ciya mu, ka taya mu fatahu Kano a shekara ta 2027, domin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya maimaita kujerarsa ya kuma ɗora ayyukan alkhairi da ya fara.
Insha Allah. Da ya fara, gaskiya da.
Rannan na bi titin Diso, zan shiga ta Ƙofar Na'isa.
An karce.
Ni ma fa a matsayina na mai magana da yawun gwamna, ayyukan gwamnan sun yi yawa da ba kowanne nake ganewa ba. Zan shiga unguwarku Ƙofar Na'isa, sai na ga an tare.
Kwarai kuwa.
Na ɗauka gosulo ne, sai na bar direba na a mota, sai na zo na leƙa kawai, sai na ga an sa gwamnatin Kano tana aiki akan titi.
An ɓarje shi ba.
Eh, so saboda haka mun ji daɗin zuwanka wannan.
Alhamdulillah.
Kafin mu je ga jawabi, bara mu sa wannan hoto. To Gamboliya, kai zaka cire ko? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kaga size ɗin kanmu ɗaya da shi. Kuma kalli da dattijan nan ya ƙara haske. Kalle da haƙorin makan ya fito fes. Shi ne ya fito rangadau. To alhamdulillah.
Allah ya ji kansa, albarka.
So saboda haka, Alhaji Yusuf Zara, ka shigo gidan aminci.
Insha Allah.
Ka shigo gidan amana wanda dama can da kai aka kafa shi.
A guje ku.
To ba na ce ka shigo ba, bari in gyara Hausa tawa. Ka dawo.
Na yawwa.
Ka dawo gidan amana.
Insha Allah.
Kuma kamar yadda Shamsu Kura ya magana da Bage Ciyaman, wannan karɓa na karɓe ka ne a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Idan mun samu gaba, in Allah ya da kuma za mu gabatar da kai ga mai girma gwamna duk lokacin da lokaci yayi, domin ya san cewa dan uwan nan nasa daga karamar hukumar Gwale ya dawo domin taya shi aikin al'umma na ci gaba da farantawa al'ummar jihar Kano.
Gaskiya ne.
Kuma mun san irin gwagwarmayar da kai, mun san me za ka iya. Wannan harka ta Kwankwasiya da gwamnatin Abba Gida Gida tana da matuƙar buƙatar mutane irin wanda ba sa tsoro, ba sa shakka, ba sa faɗa ba daidai ba, sa faɗa ba daidai ba, kuma ba sa yin amai su lashe, ba sa yin amai su lashe amansu.
Gaskiya ne.
Magana kake yi a doron doka. Wato ciyaman, farin cikin da na samu da aka ce Alhaji Yusuf Zara zai dawo cikin mu yana da matuƙar muhimmanci. Ka san ni tsohon ma'aikacin rediyo ne. To muryar Alhaji Yusuf kawai irin ta ake cewa broadcast voice. Idan yana magana, muryarsa kanta, duk wanda ya san mecece murya a gidan rediyo ya san cewa Allah ya bashi baiwa ta murya. Duk wanda ya san magana a harshen Hausa ya san cewa Allah ya ba Alhaji Yusuf Zara fikira ta magana. Hausarsa balagaggiyar Hausa ce wadda za ta iya convincing ɗin mutum idan yana jawabi. Saboda haka, in Allah ya yarda, kawai ni abin da nake hangowa, mun hau podium na yaƙin neman zaɓe mai girma gwamna a 2027, ga Alhaji Yusuf Zara da lasifika yana jawabi domin gamsar da al'ummar jihar Kano. Muna maraba da kai. Muna maraba da kai.
Kuma wannan karɓar da aka yi, wato akwai ainihin daman ƙungiya ta kundin kaza wacce muke yi mutum ba jam'iyya ba misali. To wannan kundin kaza gaba ɗaya Abba Gida da injiniya tare da Kwankwaso za mu zo da su. Dan yanzu fi yaro mun gama gashi sun yi waya ma da Shamsu, yanzu nan muna tare. To za a zo da Yusuf Leader da shi abu da ɗin ran da dai duk za a zo ɗin nan, za a zo da mutum bakwai har da woman leader ina ji takwas ne ko tara.
Ina nan na sauraron.
wajen Mutum huɗu ko shida din na masu magana da cewa a'a, su ma za su suka ce na sa kafa nan za su sa. To na sa kafa gurin Abba Kabiru Yusuf wanda a dan injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya kama da shi. Ya ce mu bi shi ko mun bi shi.
To alhamdulillah.
Sami'ina
wa dana. Insha Allah. Muna godiya. Muna godiya. Muna godiya. Madalla.